Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: yarinya 'yar shekara 8 ta mutu bayan ta faɗa cikin rijiya garin ɗiban ruwan da safe a jihar Kano. Wata yarinya mai shekara 9 ta mutu bayan ta faɗa a cikin rijiya yayin da take ɗiban ruwa a garin Kwanar Kanawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Malam Sa'idu Muhammad, ne ya sanar da hakan a wata takarda da ya fitar ranar Juma'a ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Ya ce hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta sami kiran gaggawa ne daga Kwanar Gezawa da ƙarfe 8 na safe ta ofishin 'yan sanda na Gezawa. Ita dai wannan yarinya mahaifanta ne suka aike ta ta je ta ɗebo musu ruwa domin za su yi harkoki na yau da kullum da shi. Sai dai kuma yadda tsautsayi da ibtila'i ya faɗa kan wannan yarinyar, da ta je ta ɗiba ruwa sai kafarta ta zame ta faɗa cikin wannan rijiya. Wannan al'amari da ya faru ba ƙaramin tayarwa da iyayenta hankali ya yi ba, sannan kuma da mutanen da suke wannan yanki. Tuni dai aka kira 'yan sanda, inda su kuma suka sanar da hukumar masu kashe gobara, ta yadda aka zo da gaggawa aka fito da yarinyar, amma ana zuwa har ta mutu. Tuni dai aka yi jana'izar wannan yarinya kamar yadda addini ya tanada. Sai mu ce Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Dama kowa akwai silar ajalinsa. Ƙarshen labarin kenan. Kai sabon zuwa ne wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonka daga taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Kasance da wannan channel tamu mai albarka mai suna Zauren Arewa. Mun gode.